Kuma hatta annabawa da manzanni, kowa yana shayin ya je ya tsaya gaba ga Allah Subhanahu wata'ala ya masa magana akan ceto. Sai Annabinmu Muhammad as-Sadiqul Masduq, khatamul anbiya'i wal mursalin, shine yake zuwa ya tunkari Allah Subhanahu wata'ala da neman izini. Jama'a, filin kiyama babbar magana ce. Kullum ka kwanta, in kai salihin bawa ne, to tunatar da kanka kuma ranar da zaka kwanta na rasuwa. In ka farka kuma, tunatar da kanka ran da kuma za a farka na me? Na filin kiyama, da za mu tashi akan ƙasa fara sol, ba irin wannan ƙasa da kake ganinta ka saba da ita ba. Ba za ka ga wani hanyar Wusatu ko hanyar Maitama ko hanyar wai Jabi ko hanyar Katamfe ko Gwarinpa ba, za ka ga waɗannan hanyoyin ba. Ƙasa ce kawai za ka ganta fara sol, za a canja ta yadda ka san gari, ka tashi fara sol a kanta. Ba za ka ga wani layin anguwarku ko garinku ko ka ce ai ga mashigar Kaduna ko ga mashigar Kano ko ga hawan Mambila ba. Duk wannan ba za ka gani ba. Allah Ta'ala ka samu wanye lafiya. Na'am, don haka mu riƙe wannan addu'a: Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak. Idan muna karanta su muna roƙon Allah, rana ɗaya ne idan ka dace Allah ya karɓa, daga nan sai kare ka daga azaba ran da yake tada bayin nasa. Shi yasa muke da waɗanda suke ƙarƙashin inuwar Allah a filin kiyama, su Allah yana sauwaƙa musu jarrabawa. Allah Ta'ala ya sa mu a cikin wanda suke shiga ƙarƙashin wannan inuwa mai albarka.